Manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba. Kowarsa kire shi dan ganye za ya ga saɓani, in ban da ta'ala ban san mai share hawaye ba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon da sauraronmu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, yadda muke gayyato malamai mabambanta muna tattaunawa da su game da abin da ya shafi annabawan Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su. Idan ba ku manta ba, a darasin da ya gabata mun fara tarihin Annabi Adam alaihi salatu wa atamu taslim da bakonmu na musamman wanda muka saba tattaunawa da shi, Malam Yakubu Isa Kun. Muna ma Malam Yakubu Isa Kun barka da zuwa. Malam Yakubu, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Yakubu, a darasinmu da ya gabata ka koro bayani game da kisar Annabi Adam alaihi salatu wa atammu taslim da irin abubuwan da ya kasance tun daga farkon halittar shi, da irin adawar da Iblis ya nuna ma babanmu Annabi Adam alaihi salatu wa atammu taslim. Zan so masu saurare su san shi wai Iblis ɗin nan mutum ne ko aljani?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ko shakka babu, wannan magana tana ko tambaya tana da matuƙar muhimmanci, don magana ne kusan wanda aka samu saɓani a kai, duk da cewa saɓanin ba wani mai ƙarfi ba ne. Daga cikin malamai akwai waɗanda suka tafi akan cewa suna fahimtar cewa shi Iblisa mala'ika ne. Suna kafa hujja da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci mala'iku su yi sujjada, saboda haka shi sai ya ƙi. To da baya cikin mala'iku, to da bai yi laifi ba kenan, tunda shi ba a umurce shi ba, tunda mala'iku aka umurta. Yawwa, to amma malamai sun musu raddi, sun ce musu ai Allah Maɗaukakin Sarki akwai inda ya yi bayani a zahirin cewa ƙala ma mana aka an tasjuda idh amartuk, me ya hana ka kai sujjada yayin da na umurce ka, da inda yake cewa ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai. Banda haka suka ƙara cewa kasancewan yana cikin su, sannan a yare na Larabci idan aka so togace abu, yawanci abin da ake togace shi yakan kasance daga cikin abin da aka yi togaciya ne. Kamar misali da a ce ɗaliban dukkansu sun zo, sai dai ɗalibai biyu ne kawai ba su zo ba.
Yana waɗannan ɗaliban biyu suna cikin waɗancan.
Yauwa, su ma ɗalibai ne, waɗannan ma ɗalibai ne. Nan ma malamai sun musu raddi, suke cewa ai bi zai hana ba kuma ko ya zo a Larabci akan iya togace wani abu daga cikin wanda ba jinsin wannan abun ba. Saboda haka suka ce musu shi dai Iblisa yana tare da mala'iku amma baya cikin su, ba jinsin su ba ne.
Ba mala'ika ba.
Yau ba mala'ika ba ne. Sun kafa hujja da dalilai da dama. Daga cikin dalilan da suka kafa hujja shine Allah Maɗaukakin Sarki da ya umurci mala'iku da su masa sujjada, sun yi sujjada, sannan sai shi kuma shaidan bai yi ba. Kuma mala'iku ba sa saba wa Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna Ma yu'marun.
ma yu'maruna.
Saboda haka wannan babban dalili na cewa shi ba mala'ika ba ne, domin shi da mala'ika ne da bai saba wa Allah Maɗaukakin Sarki ba. Sannan banda wannan, kamar yadda jiya a karatunmu wanda ya gabata kafin wannan karatun mun yi magana akan cewa Aisha radiyallahu anha ta ce khuliqatil mala'ikatu min nurin wa khuliqal jannu min marijin min nar. An halicci mala'iku da haske, sannan aljanu kuma an halicce su da ainihin wuta. Saboda haka shi kaga da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin cewa an halicci Iblisa da wuta, don ya ce ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu Min tin.
Min tin.
Shi da kansa shaidan yana kafa hujja da cewa na ƙin sujjadansa ga Annabi Adam babanmu alaihi salatu wassalam, saboda ai an halicci Annabi Adam da ƙasa, shi kuma da wuta. Kaga tunda ya ce an halicce shi da wuta, kuma ya zo a Qur'ani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce an halicce shi da wuta, to kenan mala'iku kuma da haske aka halicce su, saboda haka shi ba mala'ika ba ne. Sannan kuma har ila yau, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Kahfi, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni. Wannan ayan ta nuna cewa Iblis ya kasance daga cikin aljanu, duk da cewa dai waɗancan da suka faɗi saɓani wannan magana suna ganin wannan ba dalili ba ne. To waɗannan dalilan su suke nuna cewa lallai shaiɗan ba mala'ika ba ne, shi aljani ne. Abin da yake nuna cewa shi aljani ne kuma kai tsaye shine wannan: ya ce an halicce shi da wuta, sannan Allah Maɗaukakin Sarki a wani wuri ya ce ya halicci aljanu da wuta.
Daga wuta, ƙwarai.
Saboda haka wannan shi yake nuna cewa shi aljani ne, shi ba ainihin mala'ika ba ne.
Na'am. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Tunda ka dan koro magana akan aljanu, duk da dai ba wato shirin namu yana magana ne akan tarihin annabawa, amma tunda ana magana Annabi Adam, dole a samu alaka tarihin da maganar shi Iblis, saboda shi ne sanadiyar fitowar mu duniya. To za ka dan takaita mana bayani game da aljanu, yanayin takaitaccen bayani game da su.
To aljanu a taƙaice a gurguje, su ma dai wani duniya ne na musamman waɗanda suke rayuwa, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su da wuta kamar yadda muka faɗa. Sannan kuma ba ma iya ganin su. Wannan shi yake nuna babban darasi da za mu iya ɗauka anan na ƙudura na Allah Maɗaukakin Sarki. Gashi idonmu a buɗe ne, Amma ba ma iya ganin su, kuma wasu ma muna cakuɗuwa da su, muna rayuwa da su, alhali ba tare da ainihin mun sani ba.
amma ba ma iya ganin su.
Saboda haka wata duniya ne na musamman wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ta, sannan kuma ita ma ya ɗaura mata ainihin umarni da hani kamar yadda ya ɗaura mutane. Amma ba tana da bambanci da duniyar mutane, bambanci mai girma. Shine kamar yadda muka faɗa na rashin kasancewa ba ma ganin su, sannan kuma gashi an halicce su da wuta, sannan kuma sai da aka halicce su da wasu shekaru da yawa kafin a halicce mu, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa: wal janna khalaqnahu min qablu min naris samu. Saboda haka wasu duniya ne daban saɓanin duniyar mu.
Na'am. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To algatu malam, muna magana ne akan annabawa. Mu mutane Allah maɗaukin sarki ya turo mana annabawa, su ma aljanu suna da annabawan da Allah maɗaukin sarki ya turo musu, ko annabawan da Allah ya turo mana su ne suke wato matsayin annabawa a gurin aljanu?
Lalle ko da ranar lahira mala'iku za su tambayi mutane da aljanu cewa alam ya'tikum rusulun minkum, yawa manzanni ba su zo muku ba daga cikinku? To sai wasu suke gani kamar cewa kenan aljanu ma akwai annabawa aljanu kenan, tunda cewa daga cikinku. To amma maganan da ya fi inganci shine Allah Maɗaukakin Sarki bai taɓa turo annabi daga cikin aljanu ba. To amma ya turo annabawa daga cikin mutane, sannan kuma waɗannan annabawan su ne aka tura su zuwa ga wurin aljanu.
Allahu akbar.
Yauwa, dalilin da yake nuna haka, ko da a cikin Suratul Ahqaf ta da Allah Madaukakin Sarki yake cewa: wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin, har inda suke cewa: ya qaumana inna sami'na kitaban unzila Min ba'di Musa.
min ba'di Musa.
Malamai suna kafa hujja da wannan magana akan cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je shi Ta'if bayan wahala ta same shi a Makka da rashin masa biyayya da kafirai suka yi, ya je Ta'if, can ma suka jefe shi, ya kama hanya yana dawowa, har Allah ya turo masa mala'ika akan cewa in yana so a kamar da yadda aka sani a tarihi, tun da ba yawa ba akan wannan tarihin muke magana ba.
halakar da
To lokacin da ya tau kafin ya iso Makka, akwai inda ya tsaya ya sallah. Malamai suna cewa sallan asuba ne. To a lokacin kuma dama aljanu sun kasance suna zuwa sama su ji maganganun mala'iku dangane da abubuwan da za su faru a gaba kafin su faru, su zo su gaya boka da sauransu. To lokacin da Allah turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya hana aljanu zuwa sama. Sai aljanu suke cewa duk yadda aka yi akwai abin da ya faru a duniya, saboda haka yanzu muka gagara zuwa mu jiyo labarin sama.
To Allah ya hana su zuwa ne saboda lokacin da ya fara yi wa wahayi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zamana ya hana aljanu zuwa sama, in ma za su je sai a jefe su da taurari da sauransu. Saboda haka sai suka bazu a duniya suna neman mene kam ya faru. To wanda Allah sa suka yi ɓangaren Makka, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dawa daga Ta'if, kawai sai ya tsaya yana sallan asuba da sahabbai yana karatu.
A nan Maka ko a hanyar Maka?
Aljanu sai suka ji A hanyar Makka, ka baro Ta'if kafin ka shiga Makka.
Na'am.
Saboda haka manzo Allah sai ya tsaya yana jin sahabbai sallah. Ka tuna yadda karatun Qur'ani yake, kuma a ce daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai.
Aljanu da suka ji wannan abun sai suka ce hadha wallahi, mun rantse da Allah wannan abun shine alladhi hala bainana wa baina khabari sama, wanda ya sha makance mu da samun labarin sama.
Allahu akbar.
Saboda haka to a lokacin sai suka koma wurin mutanenmu, a wurin mutanensu aljanu yawa a tsakaninsu sai suka tafi suka koma wurin mutanensu, sai suka fara kiransu ga addinin Allah kawai, akan cewa sun ji karatun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ba za su sake hada Allah da wani a cikin shirka ba, kamar yadda ya zo qul uhiya ilai menene?
Tsakaninsu kenan su aljanu. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafar
Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada.
faqalu inna sami'na qur'anan ajaba.
Saboda haka da suka koma wurin mutanen su, mahallu shahid, sai suke cewa mun yawa afwan jama'a su suka koma wurin jama'a su, duk da cewa za a iya cewa mutane ma, amma ba wai ana nufin dan adam ba.
Jama'a su dai, ba mutanen su ba, saboda yawa. Na'am.
Yawa, don Ibnu Abbas ya ce wasu mutane daga cikin aljanu.
To.
Lalle za a iya cewa mutane, amma dai ba ana nufin dan adam ba.
Mutane.
Saboda haka sai suka koma wurin jama'ansu.
Na'am.
Da suka koma wurin jama'ansu sai suke cewa mun ji wani littafi, wani abun karanta na ban mamaki, kuma mun ji wani littafi wanda Allah ya sauke shi bayan littafin Annabi Musa. Sai malamai suka ce inda aljanu akwai annabawa a cikinsu, da su annabawansu za su ambata, ba za su ambaci annabawa na mutane ba.
Ba su fahimci Annabi Musa ba. Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, wannan shi ke nuna cewa kenan annabawan da aka turo mutane su ne suke kiran aljanu.
Mutane.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, ya tabbata ingantaccen hadisi, wata rana suke ce mun kwana a cikin mafi sharrin dare wanda ba mu taba ganin sharri irinsa ba.
Na'am.
Shine aka tambaye su me ne ya faru, suka ce mun nemi manzon Allah ne kawai sai muka rasa shi. Kawai da gari ya sai muka gan shi yana bullowa daga wuri kaza. Sai muka tambaye shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan aike ne daga cikin aljanu ya zo mini, suka ce in zo in musu ainihin wa'azi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka sai na tafi na je na musu wa'azi. Har Ibnu Mas'ud yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da mu ya nunnuna mana wuraren inda aljanu suka tsaya, da ma irin kasan in an yi wa'azi idan an taru sosai to zai zama na zaka samu ko an dan cici abinci, an yi abubuwa da sauransu.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu, har ma ya umurce su da cewa kada kuna tsarki da kashi, domin saboda duk kashin da kuka ci idan kuka yasar, to aljanu kuma idan suka ɗauka Allah zai dawo da kashin, akwai nama a jikinsa, sai su ci.
Na'am.
Kenan wannan abinci ne na 'yan uwanku aljanu, waɗannan ƙasusuwan. Sannan haka kashin dabbobinmu shine abincin dabbobinsu.
Allahu akbar.
Kaga wannan ma kenan yana nuna daraja na wanda ya baiwa Allah maɗaukakin sarki bawa ɗan adam akan dukkan sauran halittu.
Allah ya saka da alkhairi. Kaga algata mala, a wannan bayanai naka, wannan darasi namu na hasken annabta, za mu haskaku da wasu abubuwa guda biyu. Abu na farko, lokacin da mala'iku, afuwan, wato lokacin da aljanu suka zama ba sa iya zuwa su tafi sama, har abin ya dame su suka fahimci akwai wani abu kenan wanda ya faru.
Ya faru.
Wannan shi ke nuna mana ashe an wato aljanu ma ba san gaibu ba.
Ƙwarai da gaske.
Domin sau da yawa kakan ga mutane idan a gida akwai wani yaro wanda yake da aljanu ko yarinya wacce take da aljanu, ko magana ne za a sai a ce wancan na nan fa, kaman wato aljanun za su iya ba wani labari ko makamantan haka. Ya wani ashe har su kansu aljanu ba su san gaibu ba. Da haka su ma bokaye da ake zuwa a kai musu matsala, waɗanda suke mu'amala da aljanu ba san gaibu ba, babu wanda san gaibu sai Allah.
Ba su ne ba wanda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah.
Allahu akbar.
Wannan aya tana nuna cewa babu wani wanda ya san gaibi, ko waye ne shi, mala'ika ne shi ko annabi ne ko aljani ne.
Ko da aljani ne.
Hatta annabawa in dai kaga sun ba da labarin gaibi ko wani abu na gaibi, to suna ba da labari ne iya abun da Allah ya sanar da su na daga cikin gaibi. Amma gaibi mutlaƙan a ce a sake mutum ya san abun da abu na gaibi, to babu wani wanda ya san shi sai Allah. Shi yasa za mu zo kisan Annabi Suleiman, Allah ya ƙara masa yadda.
Wanda yake nuna za mu samu abubuwa da yawa a ciki wanda yake nuna cewa ba san gaibi ba.
Abin da ya shafi aljanu.
Kuma wannan abun da muka faɗa ɗazu na cewa suna zuwa sama dama su jiyo maganar mala'iku ne su ƙara ƙararraki a kai, wannan yana nuna cewa kenan ba su san gaibi ba, su ma sukan sato su maganganu ne kawai sai suka ƙara. Kuma dama Allah maɗaukakin sarki ya yi taurari da ake jifa su da shi, ya yi shi ne don abubuwa guda uku kamar yadda Ibnu Abbas ya faɗa.
Na'am.
Shine zinatan lissama, sannan alamatun yuhtada bihi, sannan rujuman lishayatin.
Na'am. Na'am.
Yau Allah maɗaukakin sarki ya yi taurari ne saboda abubuwa guda uku, saboda ƙawa ga sama, ado ne ga sama.
Na'am.
Kamar yadda idan ka yi gidanka ka gama da komi, za ka zo ka yi yau ka yi su wuta da abubuwan ado da sauransu.
Za ka yi fitilu.
To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Allah maɗaukakin sarki ya yi taurari.
Na'am.
Sannan kuma banda shi, alama ne wanda ake gane hanya da shi.
Allahu.
Ko yanzu na idan dare ta yi, musamman manyanmu da suka gabata sukan gane cewa yawa idan sun samu kansu a jeji ko a wani wuri, to ba sa iya gane gabar ko yamma ko kudu ko arewa sai da wannan abu.
Allah ya musu rahama. Allah.
Wanda kaga a zamani yanzu irinmu idan mun samu kanmu a wani wuri ba inda za mu gane.
Allah ya sauke, Allah ya rufa mana asiri.
Yawa sannan kuma abu na uku da Allah ya yi shine jifan aljanu da ake yi da su idan za su je sama. Saboda haka babu wanda ya san gaibi sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Duk wanda ya iddiyayin cewa ya san gaibi, to ya saba magana Allah Maɗaukakin sarki, ya saba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa da yawa suna nuna cewa hatta shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da sarkan Aisha radiyallahu anha ya faɗi, aka yi ta neman sa, alhali yana ƙarƙashin raƙumi, raƙumi ya kwanta a kansa, amma haka aka tashi aka tafi ba tare da an ga sarƙan nan ba.
Kissa
Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi, da ya ce ga can inda sarƙan yake. To kaga bai san gaibi ba sai iya abin da Allah madaukakin sarki ya ainihin sanar da shi. Saboda haka aljanu ma ba su san gaibi ba.
Akwai magana da kai na cewa su aljanu Allah bai turo musu annabawa nasu ba. Cewa wato annabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya turo ma mutane su ne yawwa.
Suke kiransu.
Kuma ka bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yana musu wa'azi. Wato abin da yake gasgata wannan maganar taka, wata rana a Makka ina cikin mota sai aka ce ga masjidul jinni.
Masha Allah.
Na ce a sai na je abin wani iri, sai aka ce a nan masallacin aljanu. Sai aka Allah maɗaukin sarki ya sa muka je gurin, sai ake cewa ai nan ne manzo Allah sallam ya zo ya ma aljanu wa'azi.
Allahu akbar. Masha Allah, masha Allah.
Wasu malaman suka ce nan ne qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni wa libada.
Annahu istama'a nafar kadu yakununa alaihi libada.
Yawwa.
Lalle.
To lalle ni kaina Allah maɗaukin sarki ya azurta ni.
Don libada saboda tsabar yawan su ne, kamar wani ma yana hawa kan wani.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Lalle sun taru da yawa kenan.
Ƙwaron gaske masallaci na nan a Makka. In ka wuce
Masha Allah, kai kaga ganau ne ma ba jiyawa.
a to gano wallahi musta'an.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Masallaci ne ma'aruf, sai dai mafi yawancin alhazai tunda ba abin da yake kai ka kenan ba, ba dole ba ne ka yana nesa, ba cikin gurin tarihi, ba cikin gurin ziyara.
Masha Allah. Eh, kuma yana nesa, kuma ba ɗaya daga cikin abubuwan da tarihi inda shari'a ta shar'anta cewa aje a yi ziyara.
Yau mu ma kanmu wani dalili ne ya sa muka bi wajen muka wuce.
Haka ne, haka ne.
Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Amin, amin.
To algabata malam, mun yi magana akan ainihin aljanu cewa Allah maɗaukin sarki ya bai turo musu mala'iku nasu, wato annabawa nasu na kansu ba. To shin akwai abubuwan da muka yi tarayya da su na shari'a da abin da muka yi saɓani, ko duk shari'a mu ɗaya ne?
Sai dai mu ce abubuwan da muka haɗu a kai kamar mu da aljanu da mala'iku, da kuma abubuwan da muka bambanta.
Na'am.
Na farko, ko shakka babu dukkan wata halitta bawa ne na Allah.
Na'am.
Saboda haka bayi ne na Allah, dukkan wasu halittu bayi ne na Allah. Saboda haka mun haɗu a nan kenan da mu da mala'iku da aljanu, dukkan mu bayi ne na Allah.
Dukan mu bayan Allah. Allah.
Allah shine mahalicinmu, sannan shine ya kamata mu bautata masa shi kadai da gaskiya ba tare da mun haɗa shi da wani a cikin bauta ba.
Na'am.
Saboda haka mun haɗu a nan da mu da aljanu kenan, da kuma mala'iku ma gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma mun rabu mu da mala'iku ta wurin cewa su Allah maɗaukakin sarki bai ɗaura musu taklifi ba. Bi ma'ana taklifi shine yi kaza bar kaza. Su Allah bai ɗaura musu ba, amma mu da aljanu, su mala'iku, amma mu da aljanu Allah ya ɗaura mana taklifi, shine cewa ka yi kaza ka bar kaza, idan ka yi kaza ga ladan da zaka samu, in ko baka yi ba ga laifin da wanda ya zai samu.
Su mala'iku. Na'am.
Wanda ya aiki na gari ya bi Allah da manzonsa, sakamakonsa gidan aljanna, muna fata Allah samu a ciki.
Na'am.
Sannan wanda ko bai yi ba, sakamakonsa ga sakamakonsa yadda yake.
Na'am.
Kaga saboda haka mun bambanta da mala'iku a nan wurin.
To amma alaga ta malam, ba za ka ɗan ƙare mana bayani ba, tunda Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana cewa la ya'suna Allah ma amarahum Wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma ka ce Allah bai ɗora musu takalif ba.
Yawwa, to bayanin da za a yi dai shine su Allah maɗaukakin sarki ya halicce su ne wurin masa biyayya kawai.
To babu batun saba.
Ba sa saba wa Allah.
Allahu akbar.
Saboda haka su suna yi wa Allah ne biyayya 100%. Shi yasa ya zo a ingantaccen hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sama ta yi ƙara kuma ta cancanci ta yi ƙaran.
Hukkat lahu.
Yawwa, saboda babu wani wurin da za a ajiye tafin hannu ko yatsa ko yatsu a wurin ba tare da akwai mala'ika a wurin ba, ko yana sujjada, ko yana tasbihi, ko yana istighfari, ko yana ruku'u, ko yana tsaye, ko yana wani abu.
Yana dai bauta Allah tsantsa.
Yawwa, sannan kuma wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu.
Allahu.
Kuma suna da yawan da babu wanda ya san yawan su sai Allah madaukakin sarki. Sannan kuma suna da girman gaske. Saboda haka su mala'iku ba sa saba wa Allah. Shi yasa ya zo a asar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa mala'ikun da suke riƙe da al'arshi, huɗu daga cikinsu suna cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, lakal hamdu ala ilmika bada afwika.
Allahu.
Huɗu kuma daga ciki suna cewa subhanaka allahumma wa bihamdika lakal hamdu ala afwika ba'da qudratika. Suna tsarkake Allah, suna cewa tsarki ya tabbata a gare ka, dukkan godiya a gare ka yake ya Allah, godiya ta tabbata a gare ka a bisa iliminka, a bisa yafiyanka bayan ka sani. Domin saboda Allah maɗaukakin sarki yana yafi abu bayan yana da iko ya ɗauki mataki akan abun da aka masa, sannan kuma duk abun da ake masa ya sani. Saboda haka mala'iku suna da girman gaske. Sannan kuma ya zo a hadisi har ila yau cewa Baitul Ma'mur kowane rana mala'iku 70,000 ne suke zaga shi, sannan kuma in sun tafi ba za su sake dawowa ba. Saboda haka kaga waye san tunda aka halicci duniya ko kuma tun lokacin da suka fara, tunda ba a gaya mana yaushe suka fara ba, wa ya san iya yawan wanda suka zo? Sai Allah maɗaukakin sarki.
Rabbika illahu.
Yawa, sannan banda haka mala'iku da aljanu sun haɗu a wuri ɗaya wurin cewa dukkan su ba ma ganin su.
Eh, wannan haka yake.
Kaga su da mala'iku da aljanu, mu dangane da mu ba ma ganin su. Saboda haka suna haɗe, duk da cewa mala'iku sun fi aljanu daraja. Sannan banda haka har ila yau su ainihin mala'iku da aljanu suna da ikon rikida
su juya wata halitta.
yau su koma wata halitta. Suna da ikon su rikida su koma wata halitta. To amma sai dai bambancin su da mala'iku shine su mala'iku idan sun rikida, to rikidan ba ta hukunci ga halittansu, saɓanin aljanu. Domin aljanu su idan suka rikida, misali ya dawo kare ko maciji ko wani abu, in an kashe macijin zai mutu.
To saɓanin mala'ika.
Yawa, saɓanin mala'ika, ko me ya dawo, abin da yake samun wannan halittan bai same shi ba.
Allah madaukakin sarki ya taimaka. To malam, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Waɗannan bayanai sun koro bayanai. Ina so mu shiga kai tsaye cikin ainihin khalifancin Annabi Adam da Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani. To amma gabanin mu ci gaba da wannan tattaunawa, ina gan za mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan je hutun rabin lokaci kamar yadda muka ishara. Da fatan kada a yi nisa da akwatin talabiji. Ina fatan a yi kallo kuma a yi saurare lafiya.
الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، أحب الرسول وآل الرسول.
Shirin Ahlul Baiti shiri ne da ke ƙoƙarin wayar mana da kai akan wannan gida mai albarka, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayanai akan abin da ya shafi masu dangantuwa ga wannan gida mai albarka, bayani akan falalarsu da darajarsu da kuma haƙoƙinsu da suke rataye akan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma wani wato ɓangare ne daga cikin wannan gida mai albarka.
Baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ana magana a kansu, su ne wato 'ya'yan Abdulmuttalib. Daga cikin waɗanda musulunci ya riska, wasu Allah ya musu baiwa na musulunta, don haka suka zama cikin wato iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane ne guda biyu, wato cikin mazaje kenan, wanda ƙarin bayani zai zo a kansu nan gaba. Al-Abbas ibn Abdulmuttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf, har zuwa inda silsila wato ta nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tike zuwa ga Annabi Ibrahim. So babban wato Annabi sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas ya rayu shi ma a Makka, yana daga cikin manya-manya a cikin Ƙuraishawa masu daraja tun a jahiliya. Nana Khadija, wato Khadijatu bintu Khuwailid, ita ce ta farko daga cikin iyayen muminai waɗanda su ma wani sashi ne na wannan gida na annabta, da dalilin Alkur'ani da dalilin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wato ijma'in sahabbai.
محبة مستمسك بالهدى لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمد. أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
Wisal Hausa TV, gaskiya
dokin ƙarfe.
Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku lale marhabin da dawa daga hutun rabin lokaci. Muna tare da bakonmu na musamman, Malam Yakubu Isa Kumu, ɗalibi a Jami'ar Musulunci take Madina, inda muke tattaunawa game da abin da ya shafi rayuwar Annabi Adam alaihi salatu wa atammu taslim, inda bayani ya kai mu ga irin hasadar Iblis ga Annabi Adam, har muka kai ga fahimtar cewa Iblis ne yana da dangantaka da aljanu, har muka shiga bayani game da aljanu. Muka ce insha Allah bayan hutun rabin lokaci za mu tafi kai tsaye game da abin da ya shafi khalifancin Annabi Adam a ban ƙasa. To amma gabanin mu shiga khalifancin Annabi Adam a ban ƙasa, za mu so mu san ainihin nau'ikan aljanu da sunayen su, malam, domin ya zama da mun ƙara wannan, mun ƙare magana aljanu da Iblis, sai Annabi Adam kai tsaye gaba ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aljanu kala uku ne. Yake cewa daga cikinsu akwai waɗanda su kawai tashi suke a cikin iska. Akwai waɗanda kuma nau'uka ne wanda karnuka ne da ainihin macizai. Yauwa, sannan kuma wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa nau'i na uku su ne waɗanda suna zama sannan kuma su baruri, bi ma'ana suna tafiya sannan kuma suna zama a wurare. Masu zama ne da zama da tafiya zan ce, ko kuma yauwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hullun ko ya hillun, duk zaka iya faɗa da kisra ko da domma. Sannan wa yad'inun, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke faɗa, yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum, shine ma'ana dha'nikum tafiya kenan, sannan da zama. Saboda haka daga cikin aljanu akwai waɗanda su suna zama sannan suna tashi daga wuri su bar wuri, suna yawo kenan. Saboda haka akwai waɗanda suke tashi sama, akwai waɗanda kuma suna uka karnuka ne kawai da abun nan Macizai.
macizai.
Shi yasa ba kai tsaye idan mutum ya ga macizi kawai zai kashe shi ko wani kare ko wani abu ba.
Nemi izini.
Yauwa, ya zo a hadisi kamar yadda ka faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya ga irin waɗannan abubuwan a gidansa, to ya nemi izininsa zuwa kwana 3, to daga baya zai iya kashewa. To wannan kenan. Banda haka kuma Ibnu Abdulbar ya faɗa a cikin Aljami Sahih yake cewa daga cikin sunaken aljanu, idan aljani normal ne, normal mai zan ce?
To,
Aljani dai idan yana nan a yadda Allah ya halicce shi, to sunansa ana ce masa aljani. Lalle. Sannan idan ya zama yana zama a gidaje, to shi ma yana da suna da daban, ana ce masa amir.
Amir.
Jam'insa shine Umar. Yawa, sannan aljanin da kamar suke cutar da yara ko suke shiga jikinsu ko suke bijiro musu, to a Larabci su ana ce musu arwah. Yau idan cutansu ya yi tsanani, to ana ce musu ko ana ce da duk Wani aljani da cutansa ya tsanani, a shaitan.
Allah ya tsare mu.
Yauwa, idan ya ƙara tsanani akan wannan kuma ana ce masa marid. Idan ya ƙure kuma wurin cutarwa da abun nan, to ana ce masa ifrit.
To.
Saboda haka kaga sunakin aljanu kenan.
Mataki
yau mataki mataki ne. Kaga aljani, ko mu ce aljinnu, amir, arwah, sannan shaitan, sannan ko kuma marid, a shaitan, marid, sannan ifrit. To wannan dai a taƙaice shine sunayensu. Sannan kuma nau'ukan su, kamar yadda muka faɗa, sun kasu kashi uku, kamar yadda ya zo a hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Baihaqi da Hakim suka ruwaito shi.
Allah ya saka alkhairi. To mun dan shiga wannan bayanan ne saboda rayuwar dan adam mafi yawanci a yau akan samu matsaloli, kuma abu ne wanda ya kamata mu yi imani da shi na ghaibu. Allah madaukakin sarki yana cewa alladhina yu'minuna bil ghaib.
Haka ne.
Kaga su ma aljanu gaibu ne tunda ba ma ganin su, amma tunda Alqur'ani ya ba mu labari dole mu yadda da su.
Haka ne.
To Allah gabata malam, zan so mu shiga bayani game da khalifancin Annabi Adam. Bayan Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam, ya umarci mala'iku su sujjada a gare shi. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari yana cewa wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Na'am.
To khalifancin nan na Annabi Adam alaihi salatu wassalam a ban ƙasa, wani irin khalifanci ne kuma yaya bayanin abin ya kasance?
To kamar yadda ka karanto wannan ayan, Allah maɗaukakin sarki a cikin Suratul Baqara ya ce da mala'iku kafin ma ya halicci Annabi Adam, zan sanya khalifa a bayan ƙasa. Yauwa, idan aka ce khalifa, abinda ake nufi, abinda malamai suka faɗa shine Allah maɗaukakin sarki yana nufin mutumin da ko kuma shi Annabi Adam za a samu daga cikin zuriyansa za su zo suna maye juna, waɗannan su zo, sannan idan sun gushe suka ƙare suka mutu, wasu su zo su ainihin maye su. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin ƙarshen Suratul An'am, yake cewa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ardi. Allah maɗaukakin sarki shine ya sanya ku masu maye juna a bayan ƙasa. Idan waɗannan suka zo suka shuɗe suka wuce, sai wasu su zo. Sannan kamar yadda ya sake faɗa a ƙarshen Suratul Fatir, huwa alladhi ja'alakum khala'ifa fil ard. Wannan duk ma'anansa ɗaya ne. Haka kuma Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Suratul Araf, yana gaya wa mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh.
Min ba'di.
Ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ambata al'ummanka cewa wadhkuru idh ja'alakum, cewa an gaya wa bi ma'ana mutanen Annabi Hudu, ku tuna fa ni'iman da Allah ya muku, sanya ku da ya kuka maye ainihin mutanen Annabi Nuhu don sun zo kafin ku, bayan Allah ya halakar da su, Allah duk ya kashe duk wanda suke doron duniya banda Annabi Nuhu kawai da waɗanda suka yi imani da shi su aka yi.
Bayan Allah ya halakar da su.
Sannan daga cikin zuran suka ta aifo har kuka zo yanzu kuka mai a ainihin bayan ƙasa.
Na'am.
To bi ma'ana idan aka ce khalifa, to shine wanda za a samu waɗanda za su maye juna a cikin zuriyansa. Duk da cewa wasu malamai suna cewa, suna ba da ma'anan cewa khalifan Allah a bayan ƙasa. Ta wani ma'ana idan aka ana nufin cewa khalifan Allah a bayan ƙasa, bi ma'ana wanda zai zo ya ainihin tsayar da hukunce-hukuncen Allah da shari'ansa da abin da Allah maɗaukakin sarki ya umurce shi da ya yi, ya tsaya akan waɗannan abun don ya kira mutane a kai, wannan babu laifi, za a iya faɗan haka.
Na'am.
Amma idan ana nufin na mayewa ne, to wannan Allah maɗaukakin sarki ya tsarkaka ga haka. Domin saboda Allah maɗaukakin sarki rayayye ne, rayayya ta kamala wanda ba ta da farko sannan ba ta da ƙarshe, sannan kuma baya buƙatan agaji ko taimako daga wurin kowa.
Na'am. Da haka khalifa a nan ba wai bayan gushewar Allah ya zama shine mafi a tsakanin zuri'ar Annabi Adam alaihi salam, idan wasu sun gushe to za su biyo bayan su.
Saboda haka yawwa yawwa saboda haka yawwa yawwa saboda haka shi yasa Allah maɗaukakin sarki shi da kansa shine khalifa ai, saboda komai zai gushe ya bashi.
Kulli shay'in halikun illa wajha.
Kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man alaiha fan.
Fan.
Shi yasa a cikin addu'a da ake idan mutum zai yi tafiya, ya zo a hadisin Ibn Umar, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi tafiya, idan ya daidaita akan abun hawa, yakan ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallazi sakhkhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda, Allahumma hawwin alaina safarna hadha wa anna buda, Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl.
Na'am. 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 Hawina. Allahu akbar.
Allahumma inna na'udhu bika min wa'atha'i safar wa ka'abatil manzar rasul munqalab fil mali wal ahl. Kaga cewa da wal khalifatu fil ahl.
Na'am.
Kaga Allah madaukakin sarki yake nufi.
Allah shine
Yawa, Allah madaukakin sarki shine yake tare da waɗanda suke gida ma. Ni da nake tafiya, ya Allah, kai kake tare da ni.
Allahu akbar.
Sannan kai ne mai lura da na gida ma.
Na'am. Na'am.
Saboda haka Allah madaukakin sarki shine ainihin khalifa, komai zai kare ya bashi, amma shi baya bukatan wani wanda zai wakilce shi a wani abu. To amma in ana nufin wakilta na cewa tsayar da shari'o'insa ne da sauransu, to wannan babu laifi a kai a wannan ma'anan. Shi yasa Ibn al-Qayyim, Allah ƙara masa yadda, rubuta littafi ma wanda ake ce masa I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. Duk waɗanda suke ba da amsa ko fatawa, kamar suna sa hannu ne a madadin Allah madaukakin sarki. To amma ba madadi ko wakilta na wanda aka wakilce shi yake bukatan a wakilce shi ba.
Ya gaza ba. Gaskiya.
Yawa, da wannan ma'anan babu laifi, amma in dai ba wannan ma'ana ake nufi ba, to bai ma halatta a ce kalifan Allah a bayan ƙasa ba, in dai ba da wannan ma'anan ba.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To Allah ga wata malam, mala'iku bayan Allah maɗaukin sarki ya ba su labarin cewa zai sanya khalifa a ban ƙasa. Tattaunawa ne mai tsawo, abin ya kasance tsakanin annabi, wato umarnin Allah maɗaukin sarki da ya ce mala'iku, irin amsa suka bashi, wanda suka hango.
Mala'iku Kamar yadda ka karanta a wannan ayan, mala'iku sai suka cewa Allah maɗaukakin sarki da yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya ainihin khalifa a bayan ƙasa wanda daga cikin zuriyarsa wasu za su je suna mai wasu. Sai suke cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Ubangiji, shin zaka sanya wanda zai zo ya barna a cikinta ne?
Allahu akbar.
Amma su mala'iku sun yi wannan abun ba wai saboda suna tambaya ne na neman sani, tambaya ne wanda yake nuna ladabinsu da kaiwa makura wurin girmama Allah Maɗaukakin sarki. Ba wai suna tambaya ba ne na challenging zan ce ko me ya kamata in ce, yawa tambaya ko na musu ko kuma na ganin cewa abun da Allah zai yi bai kamata ba, domin saboda Allah Maɗaukakin sarki ya san abun da ba su sani ba.
Musu. Na musu.
Saboda haka sai suka ce Allah Maɗaukakin sarki, za ka sanya wanda zai zo yana barna ne a ban ƙasa?
A ban ƙasa. Na'am. To amma Allah ta malam, annabi Adam ɗin nan bai fito daga aljanna ba. Ya aka mala'iku suka san cewa zai barna? Kuma abin da ya gabata kai mana isharar cewa babu wanda ya san gaibu sai Allah. To amma ya aka yi su mala'iku suka san cewa annabi Adam alaihi salatu wa atammu taslim idan ya zo ya ban ƙasa, zuri'ar shi za su dinga yin barna a ban ƙasa?
Haka ne. To malamai sun yi maganganu da yawa. Gaskiya wannan tambayan tana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Don daga cikin malamai wasu suke cewa ilhami ne, bi ma'ana Allah ne ya gaya musu haka, suka ji haka a cikin zuciyarsu, suka fahimci haka.
Na'am.
Wasu malamai kuma suka ce a Allah ya ba su labari ne baki da baki. To amma da Allah maɗaukakin sarki ya hikaito
Magana.
labarin annabi Adam da mala'iku da abin da ya faru a cikin Alkur'ani, bai ba da labarin cewa ai na gaya mala'iku cewa ai bani Adam za su yi barna a bayan ƙasa ba. Wasu sun faɗi haka daga cikin malamai, wasu kuma suka ce a'a, sun yi ƙiyasi ne, sun yi ƙiyasi ne.
Na'am. Ilhami.
Wannan magana ta ƙarshe ita ne magana mafi inganci.
Na'am.
Sun yi ƙiyasi ne na kafin a halicci ɗan Adam, Allah maɗaukakin sarki ya halicci aljanu.
Na'am. Na'am.
To aljanun nan sai zamana sun zo suna ta ɓarna a bayan ƙasa, har Allah maɗaukakin sarki ya turo mala'iku suka kori waɗannan aljanun zuwa gaɓa-gaɓan tekuna na duniya da sauransu.
Na'am.
To mala'iku ganin cewa sun ga yadda wannan abun ya faru, sai suka yi kiyasin wancan abun akan yanzu ba kada a sake halitta kuma ya sake abun da yawa suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, alhali ga mu muna tasbihi tare da gode maka da tsarkake ka, ya zaka halicci
Wata barna a ban ƙasa. Wani ƙwaddasu. Wata halitta ya barna a ban ƙasa.
wanda zai zo yi barna a bayan ƙasa?
Allahu akbar. Na ga wata wannan shi yake nuna mana wato hatsarin barna a ban ƙasa. Wato ina tunawa akwai Sheikh Muhammad Aminu Shankiti, babban malamin addinin musulunci, malamin tafsiri mai Adwa'ul Bayan.
Gaskiya ne.
An ce a lokacin da yake rayuwa, wata rana ya zo masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zai yi tafsiri tsakanin magariba da isha'i.
Na Allah ji kanshi, Allah gafarta masa. Sallallahu alaihi wasallam. Na
Lokacin da ya zauna zai yi tafsirin nan, sai mai jan baki ya jawo mishi wannan ayar faɗin Allah maɗaukakin sarki, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Bayan an jawo ayar,
Allahu akbar.
Muhammad Muktar, Muhammad Aminu Shankiti yana so ya fassara ayar sai ya kasa.
Allahu akbar.
Sai ya fashe da kuka.
La ilaha illallah.
Yana maimaita ayuslihu Allahu al-ard wa yufsiduha an-nas.
La ilaha
Allah ya gyara ƙasa wani ya zo ya ɓata ta.
La ilaha illallah.
Aka ce tun daga bayan magariba yake kuka har aka kira sallar isha'i.
Allahu akbar.
Ka duba tazaran da ke tsakanin magariba da isha'i a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, awa 1.5 ke tsakanin.
Bai ce komai ba.
Bai ce komai ba saboda hatsarin barna a ban ƙasa.
Allahu
Wannan shi yake nuna mana ashe al'umman musulmi mu yi ƙoƙarin jin tsoron Allah da yin barna a ban ƙasa, musamman mutum ya zo ya tadda al'umma cikin tarbiyya, ya zo musu da wata aƙida ko ya zo musu da wata fahimta wanda zai lalata su, ya ainihin ɗauke su akan fitra wadda Allah maɗaukin sarki ya halicce su, ko kuma yarinya a lalata ta a makaranta, ko kuma yaro ya je makaranta a lalata shi.
La ilaha
Wannan hatsarin yana da girma. Shi yasa ashe mala'iku su ma suka hararo wannan tun gabanin zuwan Annabi Adam.
Da gaske.
Allah ko ya tsare.
Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa dalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Allahu akbar.
In kaga mutane suna cikin ni'ima, to ni'iman ta gushe, to su ne sanadi.
Subhanallah.
Yasa Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Kai, Allah madaukakin sarki ma a wani sura, kamar yadda yake a cikin Nahli da ƙarshen ainihin Suratul Fatir, yake cewa walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba.
Allahu akbar.
Allah madaukakin sarki yake cewa da zai kama mutane da irin ayyukan da suke, to da bai bar kowa akan doron duniya ba, da ya halaka duniya. Saboda haka, kamar yadda ka faɗa, gaskiya aikata laifi, kowane irin laifi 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 ne, to amma babu laifin da ya fi girma irin wanda za ka yi sanadin laifin da al'umma gaba ɗaya za ta faɗa cikinsa, ko ka lalata tarbiyyansu, ko ya zamana ka sa su a wata hanya wanda ba za ta kai su ga gaci ba na wurin tsira na rayuwarsu a nan duniya ko gobe kiyama. Yana da hatsari ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ainihin shiryar da mu, ya ainihin samu hanya madaidaiciya, kuma ya zamana mu abun koyi ne wurin shiryan al'umma, ba wai abun koyi wurin lalacewansu ba. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake faɗa dangane da manyan waɗanda za a musu azaba a lahira, kamar su Fir'auna da makamantansu. Allah ya ce wa ja'alna minhum a'immatan yad'una ila nari, ya sanya su shugabanni wurin kira zuwa ga shiga wutan jahannama.
zuwa shiga Allah ka tsare.
Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu kuma ya shiryar da mu.
Amin. To Allah gafarta malam, Annabi Adam da mala'iku ga yadda tattaunawa ta kasance. Wasu malamai suna cewa Allah maɗaukin sarki ya fifita Annabi Adam akan mala'iku, tunda har ya sa mala'iku su yi mishi sujjada. To yaya wannan al'amarin yake? Kuma da menene Allah maɗaukin sarki ya fifita Annabi Adam akan mala'iku idan har in yana gaba da su a wajen daraja?
To ko shakka babu, kamar yadda muka karanta wannan ayan, bayan su ainihin mala'iku sun gaya Allah maɗaukakin sarki a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce musu qala inni a'lamu ma la ta'lamu.
Na'am.
Na san abun da ba ku sani ba na dangane da yadda duk abun da zan yi akwai hikima a ciki, akwai maslaha a ciki, domin saboda Allah maɗaukakin sarki babu yadda za a yi ya halci abu ba tare da hikima ba. Wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Allah baya halitta abu don wasa kawai. Afasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce musu ni na san abun da ba ku sani ba. Saboda haka bayan ya halicci Annabi Adam, ya sanar da shi sunaken dukkan komai. Wa allama Adam al-asma'a kullaha.
Na'am.
Bayan Allah maɗaukakin sarki ya sanar da Annabi Adam sunaken dukkan komai, to sai ya tambayi mala'iku ba tare da ya ce Annabi Adam ya gaya mala'iku ba.
Na'am. Na'am.
Sai Allah maɗaukakin sarki ya tambayi mala'iku, sai ya ce musu ku gaya min sunan abu kaza da abu kaza. Ya nuna musu wasu abubuwa, ya ce su faɗi sunaken waɗannan abubuwan. Sai suka ce la ilma lana illa ma allamtana, ya Allah, ba mu da wani ilimi face abin da ka sanar da mu. Saboda ladabin su ga Allah maɗaukakin sarki. To sai Allah maɗaukakin sarki don ya nuna falalan Annabi Adam a kansu, sai ya ce Annabi Adam ka gaya musu waɗannan abubuwa.
Anbi'uhum bi asma'ihim.
Yawwa, ambihum bi asma'ihim, ka ba su labari dangane da sunakin waɗannan abubuwan, ka gaya musu sunakin su.
Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Saboda haka Annabi Adam ya gaya mala'iku su nake waɗannan abubuwan. Bayan ya gaya musu, sai yake cewa, sai Allah maɗaukakin sarki yake gaya mala'iku, alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, ban gaya muku cewa ni ne na san wannan ba, gaibin da yake cikin sammai da ƙasai, sannan kuma na san abin da kuke bayyana da abin da kuke ɓoya.
Gaibin Na'am.
Saboda haka kaga kenan da ilimi Allah Maɗaukakin sarki ya fifita ainihin Annabi Adam akan ainihin mala'iku.
To wannan yana nuna fallar ilimi kenan akar makalla, tunda dai shi kanshi Annabi Adam an ɗaga darajar shi ne akan mala'iku saboda ilimi. Wannan shi yake nuna cewa ashe ilimi yana da wani matsayi da daraja ko da akan a zuriyar Annabi Adam.
Kwarai da gaske, ko ba yadda za a yi ai mai ilimi da mara ilimi kamar rayayye ne da macece.
Subhanallah.
Sannan kuma ga ayoyi da yawa da hadisai da yawa wanda da suke nuna darajar ilimi. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun da ya fara sauka masa a duniya shine iqra, ka yi karatu.
Wannan haka yake.
Kaga kenan wannan shi yake nuna cewa musulmai al'umma ne ta ilimi.
Allahu akbar.
Duk mutumin da yake cewa musulmai ko suna hana 'ya'yansu mata karatu ko suna wani abu, wannan shine babban dalili na ƙaryata maganansa. Abun da ya fara sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cewa yayi karatu.
Na'am.
Sannan kuma a cikin wannan Alkur'ani babu abun da babu na abun da ya shafi rayuwar duniya da kuma bayani dangane da abun da ya shafi rayuwar lahira.
Lallai. Na'am.
Hatta abubuwan da ya shafi kimiyya da komi da komi, babu abun da babu a cikin Alkur'ani.
Har kimiyya, science kenan.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Akwai shi a cikin Alƙur'ani.
Ba abun da babu a cikin Alkur'ani a dunkule.
Allahu akbar.
Yauwa, saboda tibyanan li kulli shay ne shi Alkur'ani. Saboda haka kaga matsayin ilimi kenan, Allah maɗaukakin sarki ya fifita su da ilimi. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ke cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Allah maɗaukakin sarki shi da kansa ya shaida babu abun bauta mafi cancanta da gaskiya face shi, hakan nan mala'iku, sannan hakan nan ma'abuta ilimi. Saboda haka malamai suke cewa inda akwai wasu wanda suka fi ma'abuta ilimi, to da a wannan wurin da su ya kamata a kawo.
Allahu akbar.
Saboda haka kaga wannan shi yake nuna daraja na ilimi. Abin da muke nufi da ilimi kuma abu a karon farko shine ilimin da ya shafi shari'a. Sannan kuma bayan shi babu laifi ka nemi ilimin zamani domin ka gudanar da rayuwanka.
Na'am.
Yawa,
A wani yana cewa ashe shari'ar musulunci bata hana ilimi na zamani ba kenan.
ko shakka babu, ai ba yadda za a yi gaba ɗaya a taru a dawo malamai. To idan mutum ya yi rashin lafiya, wa zai lura da shi?
Dole ne sai likita.
Ba dama gaba ɗaya a taru a dawo sojoji. In mutum ya yi rashin lafiya sai a harbe shi kenan?
Ba zai yiwu ba.
Kaga bai zai yi ba. Dole a samu likitoci, dole a samu sojoji, dole a samu 'yan sanda, dole a samu direban jirgin sama, dole a samu direban mota, dole a samu kowa da inda zai riƙe da inda zai tare a al'umma.
Direban jirgin sama. Allahu akbar.
To hakan idan aka hada gaba ɗaya shine al'umma ta samu kamala. To amma abin da ake so shine na farko dai ya zamana kana da ilimi na addini, saboda ko da a gaban gadonka za ka zauna ka bautata Allah maɗaukakin sarki, dole sai ka yi karatu.
Gaskiya ne.
Bai zai taɓa yiwuwa, akwai karatun da wajibi ne akan kowa. Yawa, to wannan dole ne sai ka nemi shi. Sannan kuma idan kana ga kai za ka fi ba da gudunmawa wa al'umma da kuma addini da kuma al'umma gaba ɗaya, a musulmai da wanda ba musulmai ba, kana ga za ka ba da gudunmawa a ɓangaren likitanci misali, sai ka tafi likitanci, engineering sai ka tafi engineering, mass communication, business, kuma me wanda kake ganin za ka ba da gudunmawa a kai sai ka ba da, sai ka tafi ka ba da gudunmawa a kai.
Na'am. Allah.
Shi yasa Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda muka faɗa dangane da abin da ya shafi ilimi, yake cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Yanzu waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba za su taɓa zama ɗaya?
Za su zama ɗaya.
Ba za su taɓa zama ɗaya ba. Sannan fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sannan innama yakhsha Allah min ibadil ulama.
Allah.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridullahu bi khairan yufaqihu fid dini.
Allah.
Duk mutumin da Allah yake ya nufe shi da alheri, yake son shi da alheri, to zai fahimtar da shi addini. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kama hanya na neman ilimi, musamman na addini, ilimin addini, to ya kama hanya ne har zuwa aljanna.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan a wani hadisi yake cewa kai mala'iku ma sukan shimfiɗa fikafikinsu saboda yadda da abun da ɗalibin ilimi na shari'a yake ainihin nema.
Allah ya saka da alkhairi. Lallai wannan bayani game da abin da ya shafi ilimi zai ƙara zaburar da matasa Da iyaye har da mata, kowane al'umma su tashi su nemi ilimi, saboda ilimi shi yake ɗaga darajar mutum, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ɗaga darajar Annabi Adam alaihi salatu wa atamu taslim akan ainihin mala'iku.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Kuma ina tuna wata magana ta Imam Shafi'i da yake cewa man arada duniya fa alaihi bil ilm, wa man arada al-akhirah fa alaihi bil ilm, wa man arada ma fa alaihi bil ilm.
Gaskiya ne. Haka ne.
Wato wanda yake son ya zama wani abu a nan duniya to yayi ilimi, wanda yake son ya zama wani ya daraja a lahira ya ilimi, wanda yake son ya daraja duniya da lahira ya ilimi.
Masha Allah. Ya yi ilimi. Ya zama da dai kawai an haɗa da tsoron Allah duk abin da za ka yi.
Yawwa, ƙwarai gaske. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To malam, bayani ya kai bayani, amma kuma mai nuna lokaci yana nuna mun lokaci yayi. Ina gan za mu tattara mu tsaya a nan, sai kuma a mako mai zuwa idan Allah madaukakin sarki ya sa akwai sauran rayuwa, sai mu ci gaba da tattaunawa dai game da tarihin Annabi Adam alaihi salatu wa atamu taslim. Masu kallon mu da sauraron mu, muna gode ma Allah madaukakin sarki, sannan muna godiya a gare ku akan haɗin kanku ga wannan gidan TV mai albarka, Wisal Hausa TV, inda muka tattauna da Malam Yakubu Isa Kumu akan tarihin Annabi Adam, kuma lokaci ya mana halin nashi. Ina gan za mu tattara ina mu ina mu mu dakata a nan, sai idan Allah maɗaukin sarki ya sa muna da rayuwa a mako mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba. Kowarsa kire shi dan ganye za ya ga saɓani, in ban da ta'ala ban san mai share hawaye ba.